Barkamu da sake saduwa ga mahimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A daidai lokacin da hukumar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta sanar ta bakin shugabanta Dr. Omar Aliyu Ture ta sanar da aikewa da 'yan sa ido 40 a ƙasar Togo. Hukumar zaɓen ƙasar ta Togo ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen na gobe. Za ku yi cewa kuma majalisar sojin Burkina Faso ta yi watsi da rahoton na ƙungiyar kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch ta fitar a matsayin zargi mara tushe na cewa sojoji sun hallaka mutane sama da 200. A Berlin kuma na ƙasar Jamus, shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya ziyarci shugaban gwamnatin ta Jamus inda suka tattauna kan batutuwa da dama. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami su musoma da wannan labari daga tarayyar Najeriya, inda kwanaki 3 bayan da hukumi ko rundunar soji kenan suka janye daga unguwar Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja, wasu 'yan bindiga sun kai farmaki kan al'ummar garin inda suka yi awon gaba da kayan abinci da sauran kayayyaki masu daraja da suka hada da awaki da kuma sauran dabbobin gida na gida. Wani mazaunin garin yana mai cewa mazauna garin Alawa, Saminaka, Gyaran Miya da unguwar Sarkin Noma, Kurmi duk sun gudu tun ranar Alhamis. Ya ce an fuskanci ƙalubale sosai a makarantar firamare ta tsakiya da ke Irina, inda da dama daga cikinsu suka samu mafaka. Ya ce matsalar yunwa da rashin wurin kwana na daga cikin ƙalubalen da jama'a ke fuskanta yanzu haka. Kamar da aka ja kanin labaran duniya, majalisar sojin Burkina Faso ta yi watsi da rahoton ƙungiyar kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch, wacce ta fitar da wani rahoto da zargin sojoji da hallaka kusan mutane 223 a wasu hare-hare biyu da aka kai a ranar 25 ga watan Fabrairu. Ministan sadarwa na ƙasar ta Burkina Faso Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo, a wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya Asabar, ya ce gwamnatin ƙasar ta yi Allah wadai da irin waɗannan zarge-zarge marasa tushe. A cewar ministan, da samun wannan labari hukumomin sojan ƙasar suka kaddamar da bincike mai zurfi duk da cewa yankin ya kasance mai haɗari. Ministan ya bayyana mamakin sa da cewa yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike don gano gaskiyar lamarin da kuma gano waɗanda suka aikata wannan ƙazamin aiki, bai dace ba ƙungiyar ta Human Rights Watch ta bayyana wannan kisa a matsayin kisan kiyashi, a matsayin ɗaya daga cikin cin zarafi mafi muni da sojojin Burkina Faso suka yi tun a shekara ta 2015. A ƙasar Mali, kotun tafiyar da tsarin mulki ta bayyana damuwa da kuma neman ƙarin haske dangane da kuɗaɗen da suka hada da alawus alawus na mambobin majalisar wucin gadin ƙasar waɗanda suke amfana da su yanzu haka. A shafukan sada zumunta muryoyi da dama ne suke nuna damuwa da kuma ɗiga ayar tambaya na cewa ko ta yaya waɗannan wakilan majalisa da suka hada da sojoji da fararen hula da kuma karabansu ke morar kuɗaɗen da aka ware masu na tafiyar da ayyuka ga baki ɗaya. Yayin da sashen Faransanci na RFI ya tuntuɓi ɗaya daga cikinsu da kuma ya nemi a sake sunansa, yana mai cewa waɗannan kuɗaɗe sun fito ne daga kasafin kuɗin hukumar sama da biliyan 13 ƙarƙashin kasafin kuɗi na shekara ta 2023 ba tare da an samu wani ƙarin bayani yanzu haka ba. Hukumar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta bakin shugabanta Dr. Omar Ali Ture yana mai bayyana cewa hukumar ta aiki da tawagar sa ido kan zaɓen ƙasar Togo kusan mutane 40 waɗanda yanzu haka ke da nauyin tabbatar da sahihancin wannan zaɓe tare da sa ido domin gane sanar da halin da zaɓen zai tafiya na gobe. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fita a yau Lahadi ta ce aikin ya yi daidai da tanadin doka na 12 na ƙarin ƙa'idojin demokuraɗiyya da shugabanci na gari daga ƙungiyar ta ECOWAS da kuma goyon bayan ƙungiyar yankin ga ƙasashe mambobinta domin gudanar da zaɓen nasu. A gobe Litinin ne ake gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Togo bayan wani gyaran fuska da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda 'yan adawa ke cewa yana share fage ne ga shugaban ƙasar Faure Gnassingbé na ƙara tsawaita mulkin sa na tsawon shekaru da dama. Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. A Berlin na ƙasar Jamus, shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi zai ci abinci na dare na yau kenan da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz. A wannan ziyara da shugaba Tshisekedi ya kai Jamus, shugabannin biyu za su tattauna kan muhimman batutuwa da suka jibanci lamuran tsaro, ganin ta yadda ƙasarsa a arewaci, musamman yankin Kivu, ke fama da hararen 'yan tawayen M23. Felix Tshisekedi zai yi jawabi a yayin ganawarsa da shugabanni na siyasa a Jamus da Faransa.
Zai shigar da buƙatar ganin waɗannan ƙasashe sun kama masa don kawo ƙarshen wannan rikici da kuma dawo da zaman lafiya a ƙasar gabaki ɗaya. An kawo ƙarshen tattaunawa a ƙasar Gabon waɗannan manyan tarurruka ne da hukumi suka shirya bayan juyin mulki na ranar 30 ga watan Agusta da nufin ba da shawara na yin gyare-gyare da kuma sake duba kundin tsarin mulki na sake dawowa da siyasa ta gari da baiwa matasa ayyukan yi da kuma ceto tattalin arzikin wannan ƙasa da ke fuskantar koma baya tun bayan da tsohon shugaban ƙasar ya sauka Ali Bongo Ondimba. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Cikin shirin mu zagaya duniya, inda za ku ji cewa wasu tsoffin shugabannin Najeriya sun nuna goyon bayansu ga matakin shugaba Tinubu na kirkiro 'yan sandan jiha. Ɗaruruwan mutane a Nijar sun buƙaci sojin Amurka su fice daga ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gudanar da bincike kan manyan kaburburan da aka gano a zirin Gaza. A wani rahoton binciken da kamfanin tsaro na Beacon da ke Najeriya ya fitar, ya nuna cewa akalla mutane 2,583 ne 'yan ta'adda suka kashe a ƙasar, yayin da suka yi garkuwa da wasu 2,164 tsakanin watan Janairu zuwa Maris ɗin wannan shekarar ta 2024. Ga rahoton da Kamisala ya haɗa mana a kai.
Rahoton ya nuna cewar adadin mutanen da ake kashewa a kowace rana ya zarce adadin waɗanda ake yin garkuwa da su a Najeriya daga tsakanin watan Janairu zuwa Maris. Ya kuma ce kashi 80 cikin 100 na waɗanda aka kashe da kuma kashi 94 na waɗanda aka yi garkuwa da su daga arewacin ƙasar suka fito. Rahoton ya nuna cewar akalla mutane 28 ake kashewa a Najeriya da kuma yin garkuwa da 24 a kowace rana. A cewar rahoton, jihar Borno ce ke kan gaba wajen asarar rayuka inda mutane 517 suka mutu, sai jihar Benue da ke biye mata da ke da mutane 313. An kashe mutane 252 a jihar Katsina, a jihar Zamfara kuwa aka kashe mutane 212, sai kuma jihar Kaduna da aka kashe mutane 206. A ɓangaren garkuwa da mutane, jihar Kaduna ce matsalar tafi kamari a zangon farko na wannan shekarar inda aka yi garkuwa da mutane 546.
Tsoffin shugabannin Najeriya ne irin su Goodluck Jonathan da Janar Abdulsalami Abubakar da dai sauransu suka goyi bayan ƙudurin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kan ƙirƙiro 'yan sandan jiha da niyyar kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta yi wa ƙasar katutu. Yayin da a nasa ɓangaren shugaban rundunar 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun ya nuna rashin goyon bayansa ga wannan ƙudiri na shugaban. A ranar Talata ne dai, shugaban ya bayyana haka yayin wata zantawarsa da shugabannin Afirka kan magance matsalar tsaro da ya addabi yankin. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
A yayin da gwamnoni da wasu manya da dama ke goyon bayan komawa tsarin na 'yan sandan jihohi, babban sifetar rundunar 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun na ganin yayi wuri a na'am da wannan sauyi, ra'ayin da masanin tsaro a Najeriya Dr. Abdullahi Aliyu ya mara wa baya.
Abin da yake damu mu a ƙasar nan shine ƙarancin jami'an tsaron 'yan sandan. So idan ka ɗauko civil defense, ka ɗauko Road safety, ka dunkule su ɗin, ka haɗa su da hukumar 'yan sanda da kayan aikin da suke da shi, ina ganin zai taimaka wajen rage matsalar tsaron. So bana tunanin lokaci yayi za a yi hukumar 'yan sanda na jiha, domin ai kowace jiha tana da irin rundunar tsaron da ta ƙirƙirar wa kanta, kuma duk da haka bai canza zani ba. Kuma abin tsoron shine idan ka ba gwamnonin jihohi damar samun 'yan sandan jihohi, to za su yi amfani da su wajen cin zarafin abokan hamayyar su a siyasance. So akwai haɗari mai girma idan ka tsaya ka dubi al'amarin.
To sai dai ra'ayin Kanal Muhammad Sani Makigal, shi ma masanin tsaro a Najeriya, ya sha bamban.
In mun ka ce mu ci gaba da amfani da ainihin 'yan sandan gwamnatin tarayya, ma'ana wanda ke ɗan jihar Imo ne ya zai iya fahimci jihar Kano? Na farko in ka duba yaren bai jin Hausa, balle ya je ya samo labarai na sirri, kuma bai san yankin ba, shine bayanin. To amma aka ɗauki ɗan wannan jihar wa, in mun ka duba yanzu ya kamata a ce mun samu 'yan sanda na jihohi.
To akwai masu fargabar cewa gwamnoni za su yi amfani da wannan dama wajen musgunawa jami'an tsaro.
A'a, bai da hatsari. Ko ni ai akwai doka dama. Ai kafin a yi za a ce to ga ainihin iyaka, kuma su jami'an tsaro za a ba su dokoki, wanda ya ƙetare to ya san hukuncin shi.
Al'ummar arewacin Najeriya na kokawa kan ƙarancin man fetur da ya fara yin yawa a yankin, inda hakan ke haddasa tsadarsa.
Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Alhaji Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas ta ƙasa. Ga yadda tattaunawarsu ta kasance.
Alhaji Bashir Dan Malam, kana ɗaya daga cikin shugabannin dillalan man fetur a Najeriya. Rahotanni na nuna cewa an fara fuskantar ƙarancin man daga yankin arewacin Najeriya.
To gaskiya ne wannan magana, alal hakika akwai karancinsa wanda har ya bayyana wasu gidajen man zaka ga an kukkulle su, wasu kuma gidajen man zaka ga inda yake da shi zaka ga layuka haka. Kuma wannan ya samu asali ne daga wasu abubuwa kusan guda biyar.
Me kake nufi kenan?
To na farko dai akwai matsala ta jirage da suke ɗaukan man daga babban jirgi su kai shi depot depot a sauke shi. Yanzu akwai mai kwana 20 wanda ya bukin jiragen kamar sun yi wani yanki. Ma'ana sun bar yankin Lagos sun tafi wasu ƙasashen. Kasan da ke abubuwa ne na 'yan kasuwa, maybe sun samu wani gurin da ya ɗan fi nan suka karkata. Shine babban matsalar da ta janyo. Domin ba mai ba ne babu a ƙasa ai. NNPC tana da product, mun yi mitin kayan da ya fi na wata ɗaya ma. Na biyu akwai matsalar yanayin yanda ita gwamnati ta zo ta yi policy ɗin nan nata masu ma'amala da banki cewa yanzu kuɗin interest ya kaso 22.75. To idan ka duba misali mutum ya karɓi miliyan 50, to kaga akalla sai ya dawo da kusan miliyan 10. To shi ma haka yana daga cikin abubuwa na biyu kenan. Na uku akwai ɗan zarge-zarge da muke yi ana ɗan karkatar da shi man, especially ta ɓangaren Lagos, suna fita da shi Benin Republic. Na huɗu shine kasan an wuto sallah, azumi, direbobi ga yadda ake. So wannan ya haifar da matsalar cewa ɗan jinkirin da aka samu, saboda shi mai duk inda aka samu kwana ɗaya, biyu, uku ba a kawo shi ba, to akwai damuwa, za ka ga sai an yi da gaske za a cike wannan giɓin. Matsala ta biyar wadda ta kawo wannan abubuwan, yanayin yadda 'yan kasuwa komai ya ƙure. Idan sun kawo kayan sun sa shi, za ka ga ko naira 20 ko naira 30 ka sa miliyan 50 ko naira 50 kasa ba zai wuce 2 miliyan ba a 40,000 liters. Kaga wannan wani yana ganin ba zai iya waɗannan abubuwan ba, shine ya kawo waɗannan matsalolin da ake gani a ƙasa.
Kamar yadda aka saba a Najeriya, duk lokacin da aka ga man yayi karanci, tunanin talaka shine za a ƙara masa kuɗi.
To ai an wuce wannan lokacin, yanzu shi an cire mahula a yi mai, duk yadda ka ɗauko shi haka za ka sai da shi.
Yanzu haka maganar da muke da kai, a wasu gidajen man har sun ƙara kuɗin mai.
Eh, ai haka ne, ka san babu ce take kawo tsada. Ko a cikin garin Lagos za ka ga ana sai da man 700 suke siyarwa, wanda za ka siya ka taho da shi akan mota 720, wani gurin kuma 730. To dole kaga mutum kuma zai sa kuɗin mota naira 50, wani lokacin ma naira 60, ya danganta da yanda gurin da za ka kai kayan.
A taƙaice dai tsuguni ba ta karewa ba talakan Najeriya.
To zan ce za ta kare nan gaba insha Allah.
Alhaji Bashir Dan Malam, mun gode sosai.
To Malam Bashir Ibrahim.
'Yan fursuna da dama sun tsere sakamakon rushewar da katangar gidan yarin ta yi a birnin Suleja da ke jihar Nejan Najeriya. Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana rahoto a kai.
Da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Laraba ne dai lamarin ya faru bayan iska da ruwan sama mai ƙarfi ya kayar da wani ɓangare na babban katangar da ya zagaye gidan gyaran halin. Malam Musa Shaibu shine mai unguwar da gidan gyaran halin yake, kuma ya mana ƙarin haske.
Sai na gida sai wani kira ne ce kamar ana halbi a unguwa na fa, sai ce to bari zan fito nan gari, ana ruwa da iska. So da na fito sai na je sai ce a bindiga ne suna halbi, sai na ce musu bai kamata su halbi ba. Da inda sun fito haka akan hura usun ne. Garin ya je rushe sai ya dan fasa wani waje bangon yan ɗin da ganin suka fara fita. So muka ce su yi amfani da usur ba bindiga ba. In wani ya zo taimako ya ji batun bindiga zai gudu. So mu muka ji tsoro, akwai kanina da suka zo sun fito da sanda su yi taimake su. So sun ji gun shot, wa zai fita?
Ministan cikin gidan Najeriya Olubunmi Tunji Ojo, wanda ya ziyarci wurin da lamarin ya faru domin tabbatarwa, ya ce a yi nasarar kamo 10 daga cikin 119 da suka tsere.
We've been able to get about 10 back out of
Mun yi nasarar kamo mutum 10 daga cikin 19 da suka tsere, yanzu 109 ne suka gudu, kuma tuni aka fara neman su.
So we have
Za mu yi duk domin tabbatar da cewa mun kamo waɗanda suka tsere. Sannan za mu gudanar da bincike kan dalilan faruwar wannan lamarin domin gujewa sake samun haka a gaba.
Wannan gidan gyaran hali dai da daɗe ne wanda kuma yana daga cikin waɗanda babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ke amfani da su wurin ajiye masu laifi, musamman mata. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Wasu gwamnonin arewacin Najeriya guda 10 da ke fuskantar matsalolin tsaro sun kammala taron da suka je Amurka kan matsalar da kuma hanyoyin samar da zaman lafiya. Gwamnonin sun ce sun samu bayanan sirrin tsaron jihohin Amurka fiye da yadda suke samu a Najeriya. A zantawarsu da Ahmad Abba, gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Raɗa, ya ƙalubalanci gwamnatin Amurka kan riƙe wasu daga cikin dabarbarunsu na yaƙi da ta'addanci.
So mun kalli abin da ya baki ɗayan shi da idan rahama, mun kalli duka matsalolin, me ya haddasa shi, ya ake yi, me ake yi, me ya kamata mu. Sannan sanin kowa ne cewa mun kalubalanci ƙasar Amerika na cewa a lokacin da aka sace wani ɗan ƙasarsu a ƙasar Nijar aka kawo shi Sokoto, cikin 'yan awoyi kalilan suka iya zuwa suka kwato mutumin da aka kwato da shi. To mun ƙalubale su cewa idan suna da irin wannan kimiyyar da sanayya da suke da ita ta irin wa'annan harkoki, me zai hana su ma ba za su taimaka mana da irin wa'annan basirorin ba, da irin wa'annan hikimomin ba? Sannan mun kalubalance a ƙasar Amerika na ganin cewa lokacin da muke buƙatar su sai da mu wasu makamai wa'anda za mu yi amfani da su wajen daƙile ta'addanci, kamar abin da ya faru lokacin gwamnatin baya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ɗauki shekaru akan 'yan majalisa su ba da amincewarsu a saida ma Najeriya irin wa'annan kayayyakin, wanda aka samu matsala. To mun samu tattaunawa da wasu 'yan majalisu da kuma ma'aikatan majalisa wa'anda su ne ginshiƙen aikin majalisa, inda muka nuna musu cewa akwai buƙatuwa su riƙa yin dokoki wa'anda za su taimaka ma ƙasashe masu tasowa wajen daƙile hidimar tsaron nan da kuma taimaka mana a cikin gaggawa a lokacin da muke buƙatar taimako. Da so wa'annan dai abubuwa ne da dama wa'anda tsakani da Allah kuma mun samu bayanai sosai wa'anda mu kanmu da muka zo daga inda muka hito din bamu da irin wa'annan bayanan wa'anda muka samu, wa'anda abu ne da ya zama abin al'ajabi gare mu, kuma ya ƙara gwada mana cewa wannan zuwan ya yi mahimmanci ƙwarai da gaske, ya yi tasiri ƙwarai da gaske.
Daga wannan sai Nijar, inda ɗaruruwan mutane suka fito zanga-zangar nuna rashin goyon bayan ci gaba da zaman sojojin Amurka a ƙasar, inda suka zarge su da kwashe musu dukiyar ƙasa. Kwanaki bayan zanga-zangar ne aka fara zama tsakanin mahukuntan sojin Nijar da na Amurka, inda daga bisani aka bayyana cewa sojin Amurkan za su bar ƙasar. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A cewar Amurkan, har zuwa lokacin da sojojin suka yi juyin mulki a shekarar da ta gabata, ta kasance babbar abokiyar ƙawance ga Nijar, musamman a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda waɗanda suka kashe dubban mutane tare da raba wasu da matsugunansu. Tun a makon da ya gabata ne sakataren harkokin wajen Amurka da shugabannin mulkin sojin na Nijar suka cimma yarjejeniyar janye dakarun Amurkan daga ƙasar. Akwai sama da dakarun sojin Amurka 1,000 a Nijar ɗin waɗanda ke baiwa jami'an tsaron ƙasar horo na musamman domin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya. Dama dai tun da yammacin jiya Laraba jami'an gwamnatin na Amurka sun ce a yau Alhamis ne za su ci gaba da tattaunawa da sojojin na Nijar a Yamai, babban birnin ƙasar, kan batun janye dakarun.
Sai nahiyar Afirka, da wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na cewa sama da mutane 50,000 suka tsere daga mahallansu sakamakon rikicin da ake ci gaba da gwabzawa a arewacin ƙasar Ethiopia.
Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yankunan da rikicin na baya-bayan nan ya shafa sun hada da garuruwan Alamata da Raya Alamata da Zata da kuma Ofla. Dukkanin garuruwan daina a kudancin yankin Tigray ne wanda ake takaddama a kan mallakarsa tsakanin shugabannin na Tigray da kuma mayaƙan yankin Amhara da suke makwabtaka da juna. Bayanai na nuni da cewa tun bayan barkewar yaƙin Tigray tsakanin mayaƙan TPLF da dakarun gwamnati a ƙarshen shekarar 2022, mayaƙan yankin Amhara suka mamaye kudancin yankin na Tigray, inda suka daɗe suna ikirarin cewa dama nasu ne.
A baya-bayan nan ne kuma mayaƙan na Amhara suka yi korafin cewa yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kulla tsakanin gwamnatin Habasha da mayaƙan Tigray za ta rage musu ƙarfin iko. La'akari da cewar yarjejeniyar sulhun ta buƙaci ficewarsu daga kudancin yankin na Tigray, inda yanzu haka suke da iko, bayan da suka taimaka wa sojojin gwamnati wajen fitattakar mayaƙan TPLF da a baya suka nemi ɓallewa daga ƙasar ta Habasha.
Sai kuma ƙasashen ƙetare, inda muhimman abubuwan da suka faru ke cewa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa za